Sojojinmu masu amfani da jiragen sama da jirgi wanda maras direba, a cikin bincike da sirri da dubawa, suka gano cewar akwai wani makirci da wani zaman taro da 'yan ta'adda suke nan suna so su suka yi domin a kawo hari a Jamhuriyar Nijar. A cikin ilimi tsananne da kuma samun labari cikakke tatsatsi wanda aka tankaɗe, aka rairaye, aka tabbatar da wannan shine gaskiya. Aka bi su sau da ƙafa. Aka bi su sau da ƙafa, aka ga inda suka yi kiran wani zaman taron su, duk suka taru a wannan zaman taron. Nan ne suka tattauna domin ganin ta ƙaƙa ne za su kawo hari ga jami'an tsaronmu, ga ƙasarmu. Jamhuriyar Nijar a yau. To kashi, kamar yadda na saba gaya muku kulliyomin, mu ba ma ɗumi. Sojojin Nijar ba sa fitowa suna ɓaɓatu suna magana. Wasu ababen da suke sai dai mu ji su a bisa kan yaran gizo. Da wuya ku ji ofishin ministan tsaron ƙasa ya fito ya magana. Ababen da ake yi a ƙasa ba sa da iyaka. Nasarar da muke samu a filin daga ba ta da iyaka. Amma sojojinmu, yanda na saba gaya muku, horon da aka mana shine ka je ka yi aikin, ba sai ka yi ma kanka kirari ba. Ba sai ka fito ba ka ce ka yi ko kuma ka ci nasara ko kuma ga shiga ka masa. To kashi. Wannan shine muke tafe da shi tun yau da shekara 2. Sojojinmu sukan yi nasara. Amma ba za ku shi an faɗi ba, za ku shi an huto an yi babato ko kuma an yi ɗumi. Amma a shekaran jiya nan ofishin ministan tsaron ƙasa ce zan fito in shaida ma 'yan ƙasa kar su yi tsammani wai jami'an tsaro, sojoji ba sa aiki. Kai, ba haka ba ne. Muka yi amfani da jiragen mu maras direba, muka yi amfani da jiragen mu masu matuƙa, muka yi amfani da ma'aikatar mu ta sirri mai kawo ba da labari ga sojoji. Muka tarwatsar da munafukai, karnan farautar Turawa, waɗanda Turawa suka biya domin su zo su tara mana hankali, su zo su mana ɓanna. Aka yi amfani da babamai, aka bamba su, aka kashe. Idan kuka gani ofishin ministan tsaron ƙasa na Jamhuriyar Nijar, Ministère de la Défense nationale de la République du Niger, ya fito ya iba da irin wannan sanarwa, jama'a, ba karamar magana bace, ba karamar nasara bace. To kaji, ina kuke waɗanda suke fitowa idan aka kama mana ɗan hari a wani wuri, aka kashe mana soji ɗaya biyu, ku tashi ku taɓa batu, an yi ɓanna, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza? Ina kuke? Abin mamaki a nan, jama'a. To kashi, ku san da cewa duk nasarar da sojojin ƙasar mu suka samu da jami'an tsaro, da wuya ka ji kafofin labaran ƙasashen Turai, ƙasashen waje sun fito sun faɗi. Sai dai mu 'yan gwagwarmaya da ke bisa kan yaran gizo, mu kaɗai ne muke fitowa mu faɗi. Kulliyomin nasarori akan samu su, amma ba a fitowa a faɗi. Allah Ubangiji ya tsare ku. Allah Ubangiji ka tsare mana sojojinmu, ka tsare mana wannan mulkin. Da wannan ne na so in fara shirin. To kashi. Shafi na biyu, kamar yadda kuka shi an gaya muku, Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi na ƙasar mu shine Lamine Zeine. A jiya a fadarsa ya sadu da ƙungiyar 'yan bankoki masu kula da banki, wato duk wata banki da ke aiki a Jamhuriyar Nijar. A jiya wakilan sun sadu da Prime Minister sun tattauna. To kashi, wannan tattaunawar da wannan saduwar ba wani abu ba ne illa gwamnatin Jamhuriyar Nijar, da yake gwamnati ce wadda ta san gaskiya, gwamnati ce wadda ta san ya kamata, saboda duk wanda ya ma wannan gwamnatin abin alheri, wannan gwamnatin ba za ta manta da shi ba. Wannan bankokin suka zo, Prime Minister Lamine Zeine ya ce da sunan shugaban ƙasa, da sunan 'yan Nijar, da sunan Jamhuriyar Nijar, muna kai godiyarmu ga dukkan ƙungiyoyi, bankoki, bank wanda suke girki a Jamhuriyar Nijar. Wannan saboda sun kawo mana goyon baya, sun kawo mana taimako a lokacin da aka sa mana takunkumi, a lokacin da aka so a makure mu, a hana mana numfasawa. Bankoki sun yi daidai ruwa daidai tsaki, sun taimaki 'yan Nijar. Sabin haka ne Prime Minister a matsayinsa na ministan kuɗi, saboda bankoki duk suna ƙarƙashin hukuncin ofishin ministan da ke kula da kuɗi, aka gode musu bisa kan abin da suka yi. To kashi, daga nan tsaye Prime Minister kuma ya ce musu kada ku gaji, ku ci gaba da kama ma 'yan kasuwa, ku ci gaba da kama ma duk wani bawan Allah a ƙasar Nijar wanda ke da abin hannunsa, saboda rayuwa ba ta yi sai da banki. Kan wannan ne nake so in yi magana, saboda banki a ƙasa, bankoki a ƙasa ababe ne wanda ya kamata gwamnati ta dafa ma, ta kula da su. Muhammad Ataka ke magana daga nan ƙasar Amurka. Kada ku shagala kulliyomin idan na ɗauko muku misalin ƙasar da nake ciki. Wai ba dan ta kowace ƙasa a duniya ba, amma Amurka Allah ya bata wata fasaha wadda wasu ababe ake a ƙasar nan wanda wasu da dama suke neman kwaikwayon abin da ake. Zan baku misali. Yau duk wani arziki da ka gani a nan Amurka wani ke da. Duk 'yan kwangila da 'yan kasuwa da ka gani a nan ƙasar Amurka suna da kuɗi.
Ba sa buga gaba da komi sai da banki. Banki ke kama maka, amma a nan banki za ta kama maka sai ta buga abin da ake cewa credit, ta gani kai kana cin bashi kana biya. In ka ci bashi kana biya, idan aka bincika aka gani in ka ci bashi baka biya, banki ba ta baka bashi. Amma bankin Amurka takan iya baka bashi bisa kan komi. Takan iya baka bashi ka girka babban kamfani. Banki kan baka kuɗi a nan ka sayi gida naka na kanka. A ce yau dai ka sayi gida, za ka dinga zuba ma banki kuɗi, ta sayan ma gida. Banki a duniya a yau, a nan dai Amurka, duk wani arzikin da ka ga Amurka, duk wasu kamfani da ka gani Amurka a nan, suna buga gaba da banki. To banki kuma idan ta baka bashi, kun san suna da abin da suke ce ma interest, sai sun samu dan masarufin da suka samu. Sabida haka ne jama'a, to kashi a cikin wannan filin nike fatar mu tafa ma bankokinmu na Afirka. Muna da bankoki a Afirka, mu kama musu, 'yan kwangila, 'yan kasuwa. Idan aka ci bashin banki, a biya bashi, a biya ta interest kinta. Na ji daɗin wannan saduwar da Prime Minister na Jamhuriyar Nijar ya yi da ƙungiyar bankoki na Nijar, waton da suka sadu da shi. To kashi. Shafi na uku a wannan ranar ta Laraba jama'a, waton zani kira ne ga dukkan waɗanda suke amfani da yaran gizo. Ka fara daga WhatsApp, ka fara daga, ka kama zuwa TikTok, zuwa Facebook, ko zuwa YouTube, zuwa ina da ina da ina, duka dai kafofi yanda dai ka iya aika wani message. Don Allah, don Annabi, ‘yan uwana masu sauraron filin Tokashi, waɗanda suke kamnar wannan tafiyar da muke ciki a yau a Jamhuriyar Nijar ta refondation, waɗanda suke kamnar tafiyar da wannan gwamnatocin guda uku suke tafiyar da Nijar, Mali, Burkina. Don Allah, don Annabi, ku yi hankali da wani abu da kuke nan kuna yi, wai da kuke yin sa. Ba dan ba wai ba ku kamnar gwamnatin, ba dan ba wai kuna, a'a, kuna murna ne, kuna jin daɗi ne ku huto kusa. A yau wani huto, misali ne zan ɗauka ɗaya in baku. Wani zai hutowa a yau yana shafa kashin kaji bisa kan wannan mulkin namu na Jamhuriyar Nijar, ko kuma yana zagin mulkin Assimi Goïta ko na Traoré. Kai da kashi haka na gauga, hai wannan mutumin banza ne, wannan ai yayi aikin banza, mu muna son Tchiani fa, wallahi muna son, bari in aika ma Ataka, ko kuma bari in aika ma wanga Malam Kabiru wannan message, bari wannan video, bari in aika. Kana ta aikawa, kai kana ka aika, shi ma wancan zai aika. Ai kun ba su dama kenan, kun ba su dama. Abin da kuka ji ba na kirki ba ne a ƙasar mu. Idan kana buƙatar wannan mulki, kai ƙoƙari da an aiko maka shi ka shafe shi, ka ce ma kuma dan uwanka kada ya aika ma wani. Saboda na gani ne da yawa mutane suna murna, sai su wuto ce yanzu bari jama'a mu sa muku, wai shi wannan mutumin yana zagin Abdurrahman Tchiani, wannan mutumin yana zagin mulkin watan mulkin AES, yana kaza yana kaza, bari in sa muku shi ku shi gashi ka sa shi, ai mun gan shi, ka ƙara mishi, ka ƙara mishi. Ku ne kuke cewa partage ko partage kuke cewa yau, ai ka ƙara mishi ƙarfi. Idan ka aika ma wani, shi ma zai aika ma wani, shi ma zai aika ma. Haka ne. Abin da kuka gani bai cancanta ba. Mu dai 'yan gwagwarmaya da muke bayan wannan mulkin, da muke bayan wannan tafiyar, galgadin da nake baku a matsayina na ɗan gwagwarmaya kamar ku 'yan uwana, idan kun yarda, duk abin da kuka ji wanda bai dace ba, ku yi ƙoƙari ku shafe shi, kada ku yi amfani da shi, kada ma ya je inda ya kamata, kafin ma a je a wallafar da shi, kafin ma a je a sa wasu su saurare shi. To kaji, Allah sa an gane. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Tokashi. Shafi na na huɗu, wannan shafin na huɗu, sani gangara a capital Niamey. Niamey ita ce headquarter, ita ce capital ta Jamhuriyar Niger. To amma duk abin da na gani ya zamanto alheri ne, zai gyara mini capital kita. Saboda duk wani bako in ya zo daga wata ƙasa ce yana so ya je ga Abdurrahman Tchiani, Abdurrahman Tchiani Yamai yake capital. Ashe ko bana son a ga capital kita a gazamce, bana so in ga babban birnin ƙasa ta yana kamar waton shara. Allah ya bamu, tunda aka yi juyin mulki yau shekara 2, Allah ya kawo wani babban general na sojoji, General Asuman Haruna. Aka naɗa shi waton gwamnan jiha, ba a naɗa shi ba waton mayor na birnin Yamai. A ba haka ba ne jama'a, kuna cikin filin Tokaji, ku ji abin da nake nufi. An naɗa shi gwamnan jihar Yamai saboda Yamai jiha ce kamar Doso, Aga da sauransu. To amma da yake soji ne wanda ya aka ma horon soji, da yake soji ne wanda baya son takwana, wanda baya haɗe abin da ba gaskiya ba. General Asuman ba soji ba ne wanda ke wasa. Ku tambayi sojojin da suka yi aiki da shi. Da Tchiani ya je ya zabo shi, ya ce na baka ragamar jihar Yamai. Tchiani ya san abin da ya yi.
Yanzu a yau gashi General kin nan yana wasu ababe wanda yawancin su wai ba shi ya kamata ba, a'a, maire wanda ke kula da administrator na birnin Yamai, maire na birnin Yamai shi ya kamata yi. Amma da yake shi soji ne, in ya fito ya tuƙa motarsa ya ga wani abu a cikin birnin Yamai, sai ya wuce akan a matsayinsa na gouverneur ya bada matakai. Wani abu ne yayi. Kuna tuni da wani babban otal da aka gina a birnin Yamai, otal mai suna wanda ake cewa Radisson Blu, wanda dukkan shugabannin ƙasashe idan suka zo birnin Yamai a wannan otal kin ake sarke su. To wannan otal kin ni na je ba so ɗaya ba so ba, yau da wata 3, 4, 5 ina birnin Yamai. Wannan otal otal ne mai lafiya, in ga ma gaskiya, billahi la ilaha, ko Paris ba irinsa. Amma ka duba katangar da aka masa, wata irin katanga aka masa ta aka ɗauko me ake ce ma tôle, ban san zan ce da Ingilishi ba saboda 'yan uwana na Najeriya su gane. Aka ɗauko tsofaffin tôle aka kewaye otal kin, katangar da aka kenan tsohon tôle na shara. In ka wuce abin gashi ga kamsa, amma otal kin ga nan dogo goni kyau. Yau ai maire na birnin, gouverneur na Yamai, mon général, wato Asuman, ya hudo sanarwa, ya aika takarda ga wannan, ya ce ma maire na Yamai a aika, aka aika, ya ba da kwana 30, wata ɗaya. Wannan kazmata, wannan tôle kin da aka kewaye wannan otal mai daraja inda ake sauke shugabannin ƙasashen duniya, a hudda. Otal guda kuna samun miliyoyin kuɗaɗe, ba kuwa iya yin katanga ta kirki ku kewaye otal kinku. To kaji, haka muke so magabata, haka muke so mishi. Bai ƙare ba. Yau da 'yan watanni na taɓa yin wata magana bisa kan wata ƙungiya da aka yi kira ce ma wadda ke kama kuɗi ga 'yan makaranta domin a ba ƙungiyar uwayen makaranta, COGES take ko COGES. Gwamnan jihar Yamai ya tsaida da jihar Yamai, ya ce a tsaida makircin da ake, ya binciko ya gani. Na taɓa wannan magana inda na kai kukan uwayen yara, inda da dama aka ce musu ku kawo kaza, ku kawo kaza, idan yaran ba su kawo kuɗin ba sai a kore su daga makaranta. COGES, ashe dai kasuwanci ake, makirci ne ake. Monsieur le gouverneur de la région de Niamey, merci. Ya tsaida wannan makirci. Na yi kira ne sur le plan national a tsaida wannan.